Wannan babi yake mana magana akan wajabcin shiga musulunci ga baki ɗaya da kuma barin duk wani abin da ba musulunci ba, mu ajiye shi a gefe. Saboda me? Dalilai da suke kamar haka. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kaffa, ya ku waɗanda kuka yi imani, inji Allah Maɗaukakin sarki, udkhulu fi silmi, ku shiga cikin musulunci kaffa ga baki ɗayan ku, kada ku zama kuna yin imani da wani sashi ba tare da yin imani da wani sashi ba. Wa qaulihi ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayhi. Yace shin ba kwa ma tunani, alam tara labarin wanda yake yaz'umuna, ma'ana waɗanda suke riya cewa annahum amanu bima unzila ilayka, sun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ka ya Muhammad, wa ma unzila min qablik, da kuma abin da aka saukar wa gare wa waɗanda suka zo kafin kai. Sai zama nan a gurin riyawa suke, ba sa da cikakken imani. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Sai ke cewa waɗanda suka raba addinin su gida-gida, shi'an a nan gurin suka zamanto ƙungiya ƙungiya, farraqu dinahum wa kanu shi'a, suka zama yan shi'a, yan ƙungiya ƙungiya, group group, lasta minhum fi shay. To kai fa baka da komai a cikin su, ba a so ka biye ma irin waɗannan. Abin da ake nema, mu zama addini guda ɗaya, mu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata, sahabbai da waɗanda suka biyo su da kyautatawa.